Uwa da ta zo aurar da ‘yarta sai ta zaunar da ita ta mata wasiya. Ga abin da take cewa ‘yarta. Malam ya ce khataba Amr ibn Hujrin maliku Kinda Umma Iyasin binti Auf ibn Mulahimin Muhallimin Ash-Shaybani ولما حان زفافها إليه خلت بها أمها أمامة بنت الحارث. Wani mutum mai suna Amr ɗan Hijir, ɗan Hujir, wanda yake sarki ne na ainihin Kinda. Ma'ana zahiri wannan mahaifin Imrul Qais kenan. Wannan kun ga tun a jahiliya ne, amma bari ku ji abin da ya je zai auri mace. Bayan da aka ɗaura mata aure sai uwarta ta kira ta gefe guda. Fa awsatha wasiyatan, sai ta mata wasiya ta bayyana fiha ususul hayati zawjiya as-sa'ida. A cikin wannan wasiya aka gano ainihin tsantsar abin da ake ɗora rayuwa aure a kai, wa ma yajibu alaiha li zawjiha, da kuma abubuwan da ya wajaba mace ta wa mijinta. Faqalat, ga abin da uwar ta ce: ai buntayya, ya ke yata, innal wasiyata law turikat li fadli adabin la taraktu dhalika laki. Da a ce saboda girman ladabin da kika samu a gidan ubanki, da girman ladabi da girman gida na sa a kyala ya ba a yi mata wasiya ba, da an barki. Walakin na tazkiratun lil ghafili, sai dai ita wasiya tunasarwa ce ga wanda ya gafala, wa ma'unatun lil aqili, sannan kuma ita wasiya ainihin wato ma'una ce, taimakawa ce ga mai hankali. Walau anna imra'atan istaghnat an zawji lighina abwaiha wa shiddati hajatihima ilaiha kunti aghnan nasi anhu. Da a ce mace tana wadatuwa ta ce ita ba ruwanta ba sai ta aure ba, da ke kin fi ƙarfin a miki aure saboda iyayenki masu wadata ne, kuma iyayenki na da buƙatar ki. Walakin nan nisa'a lirrijali khuliqna, sai dai su mata an halice su ne dan maza. Walahunna khuliqar rijal, kuma dan mata aka halicci maza, dan maza aka halicci mata. Ma'ana ba yadda za a yi, duk yadda ya ta kai ga ita ce ‘'yar ranka ya daɗewa ne, ‘yar mai alfarmawa ne, ‘yar mai martabawa ne, ‘yar gwamnawa ne, ‘yar minista kaza, duk yadda matsayinki ya kai dole dai sai an yi miki aure, wajibi ne akan haka. Don haka sai ta ce, ai bunta ya ke ‘yata, innaki fariqatil jawwa allazi minhu kharajti. Yanzu gashi an ɗaura miki aure, zaki rabu da yanayin da kika saba rayuwa. Wa khallafti al'aysha alladhi fihi darajti, zaki bar tsarin rayuwar da a cikin shi kika taso. Ila wakrin lam ta'rifihi, zaki je ki koma wani tsurkukin rayuwa da baki san shi ba. Wa qarinin lam ta'rifihi, zaki je ki zauna da wani abokin zama da baki saba da shi ba. Fa asbaha bi mulkihi alayki raqiban wa malikan, sai mijinki ya wayi gari yana da cikakken mulki da iko a kanki. Fakuni lahu amatan. To ku saurara ku ji wasiyar farko da uwarta ta fara mata. Yace tace in kina son ki mallaki mijinki, ki yi ƙoƙari ki mai da kanki baiwa, ya kunu laki abdan, kuma mijinki zai waye gari ya zama bawanki, wa shikan kamamman bawa. Kun ji mataki na farko daga cikin matakin da ake mallakar ɗa namiji. Ba da tsiya za ki bi shi ba ki ce ai namiji ba ɗan goyo ba ne, a ƙarya ne, ɗan goyo ne, uwar shi ta fara goya shi ai. Maganar gaskiya ita ce, gaskiyar wannan magana kun ga a yau, wallahi azimi ba zan ɓoye muku ba abin da yake faruwa. Akwai wasu mataye a yau, 'yan mata ne su ko zawarawa, sun san yadda ake ainihin a mallaki maza, galibinsu 'yan boko ne. In ta ga mijinki tana so, to ke kam kin shiga uku, domin ke kin saba da tsiya kike bin mijinki, ita ko sai ta rinka bin shi da lallama da limana da siyasa har ya samu ya aure ta. Da ya aure ta, in ta zo gidan sai ta mai da kanta ta zama baiwarki, ta zama baiwar mijinki, ta zama baiwar 'ya'yanki, sai duk ta bi a tattaka ta a gidan. Yadda in aka zo gobe aka ce wa mai gida wance ta yi kaza, sai ce bai yadda ba, to ta fara mallaka shi kenan. Duk laifin tan aka faɗa ba zai gani ba. To sai a wayi gari komai na gidan ta mallake. Akwai su suna nan irin waɗannan matayen. Ta zo ta samu mijinki, Sarauta yake, mai mukami ne, mai kuɗi ne, sai ta mai da kanta baiwa a gidan, ta tattake kanta gaba ɗaya. Sai a waye gari an yadda da ita ce mutuniyar kirki, ita ce mai tsoron Allah, ita ce mai son zaman lafiya. To duk abin tsayar da ta kuntuka a gidan ba za a yadda ba. Duk abin da ta ainihin wawusa ba za a yadda ba. Sai a waye gari ta takaddun gida na hannunta, takaddun motoci na hannunta, takaddun shi na kuɗi na banki, komai na hannun shi, komai ta ƙwace saboda lumana. Domin ke in kika tashi kina da buƙata a wurin shi, cin kwalashi kike. Ita kuwa in ta zo durƙusawa za ta, sai ta fashe da kuka. Lafiya? Sai ta ce kaza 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 kaza. Sai ce haba, kwantar da hankalinki, an gama. Ke kuwa in kika zo sai ki ce komai bala'i, ko kaza kaza, komai kaza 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 kaza. In an yi duniya dan manzan Allah sai an yi kaza, in ba haka ba sama da ƙasa za ta haɗe. Sama da ƙasa haɗewar ta kawai shine ya sake ki. To galibi ko abin da yake faruwa gare ku ke. Don haka in kina son ki mallaki mijinki, ki yi ƙoƙari ki bari shi ya mallake ki tukuna. Bari in buga muku wani misali. A cikin garin Zaria, mutanen cikin garin Zaria suna da wata ɗabi'a a zamun nan da suna kyamar 'ya'yansu maza su yo aure daga sabon gari, kamar yadda suke kyamar su aurar da 'ya'yansu mata a sabon gari, saboda ana ganin sabon gari wata daba ce ta 'yan bariki, akwai lalata a wurin. To sai wani babban malami ne, in gari ya waye akalla kya ga mutum wajen 50 sun zo suna ɗaukan karatu wurin shi. Sai ɗan shi ya ga 'ya yana so a sabon gari, bazawara. Ai da malam ya samu labari sai ya ce bai yadda ba. Shi kuma ɗan ya kafe ya ce lallai shi sai ya aura. Uban kuma ya ce wallahi bai yadda ba. To ran nan kawai sai malamin nan sai ya fito da gora, yana jiran ɗan ya dawo daga kasuwa zai make shi. Gora, gabjejiyar gora da kika sani irin wadda ake dukan barayi da ita. Ya zo ya riƙe, malami ya fito yana ta ashar kamar ba malami ba. Aka je aka ce kaiwa ne yau fa malam ran shi ya ɓaci, yana nan da gora a hannun shi. Akan me? Akan aure. Ya ce to ni dai ba zan fasa aure na ba. Amma sai dabara sai ya kauce. Manya-manyan gidaje ne, akwai ƙofofi birjik, kawai sai in tsakar dare ce sai ya shigo gidan ta wata ƙofa kawai ya je ya kwanciya shi. Asibahin fari kafin malam ya fita, shi kuma ya fita ya bar gidan. Da aka kwana uku malam bai gan shi ba, sai kuma malam ya aje gora shi, wai ina wane ne? Sai ai ya ji ka riƙe gora zaka kashe shi, ya gudu ya bar garin. Ya ce a'a, ku je ku lalubo shi ya dawo. Aure dai bani son yayi, amma tun da ya kafe to ku ce je ya aura. Shikenan da ya ji labari sai ya fito, tun da dama ai ɓuya yayi. Da ya zo ya aure sai ya zaunar da matar shi, sai ya gaya mata to ke za ki shigo gidan nan amma ba a ƙaunarki. Ubana bai son ki, uwata ba ta son ki, kishiyoyin uwata ba su son ki, ‘yan uwana maza, yaran gida duk ba a ƙaunarki, an juye miki baya. Halinki ya ƙwace ki. Sai ta ce shikenan. Don haka da ta zo gidan ita kuma sai halinta ɗin ya ƙwace ta, sai da ta waye gari ta mallake gidan. Ga yadda ta yi. In gari ya waye sai ta samu katuwar tukunya ta dafa ruwa, duk yaran gidan ta yi musu wanka gaba ɗaya, ta shafe su da mai, kowa ta kawo kwabo kwabo makaranta ta bashi, za a tafi makaranta allo. Saboda da in ka waye gari kawai za ka ci sauran tuwo ne kawai da kumallo a bakinka ka tafi makaranta allo. Sai ya zama ita yanzu duk yaran gidan wanka take musu duka. Kun ga ta fara samun wata hanya da za ta shirya da matan gidan kenan. Sannan malam shi kuma sirikinta kenan, sai ta tattaro kayan shi gaba ɗaya ta wanke su farare, ta musu bula, ta kawo dutsen guga tun irin na da na gawayi ta goge. Sannan ta aika kasuwa a je a siyo mata kayan ciki da kayan miya, ta zo ta yi malam farfesu ta kai mishi ɗaki. Da ta lura cewa farfesu malam ya ƙare, ta sake mishi. To ana nan fa sai ta fara mallake gida. Ana nan sai ta fara mallake gida. Da an tashi magana sai a ce wance ce mutuniyar kirki, ita ce za ta faɗi kaza. Ana nan a hankali wata ran sai saɓani ya shiga tsakaninta da mijinta. Sai kuma ga malam ɗin nan da ya ɗauko gora da zai kashe mijin akan kada ya auro ta, yau kuma ya sake ɗauko gora ya bi mijin da gudu. Wai zai tsine mai albarka, wallahi sai tsine maka albarka. Yar halal, wai yar halal yake faɗa da yar halal. Kun gani yanzu me ya ƙwace ta? Kyakkyawan hali. Ke ma halin ki ya ƙwace ki.
Haka ake so. To da wannan siyasar yanzu ake zama da mazaje lafiya. Ki ɗibi kuɗinki daga aljihunki ki je ki yi wa miji farfesu, ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza. Wallahi bashi ne ya ci, sai ya biya sanda bai sani ba. Haka ake yi, da hikima ake yi. Amma ke cewa za ki ya kawo kuɗi, shi kuma yana ganin ƙyashi. Amma ya zo gida ya tabbatar da cewa cefanen da ya tuwo da miya ce za a yi kawai. Sai zo gida sai ya ga kwano uku. Duk inda aka ga kwano uku an san akwai ziyada kenan. Tuwo da miya, to kwano na uku fa yana buɗewa kawai sai ga sun haɗa ido da kifi. Kifi ne mishi mara balale, mai gida an sha ruwa lafiya. Wallahi ya ci kifin nan sai ya biya kuɗin bai sani ba. Sai kai, amma kifin nan yayi daɗi. A'a, sai ga wata ƴar 500 gobe ma a sake yi. A halin ₦200 ke kashe, kin ga kin ci 300.